المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. Bayan wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya zagayo da mu wannan rana ta Talata, 29 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1441, kuma muna 24 ga watan uku shekara ta 2020, don ci gaba da karatun littafin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallama fi Ramadan, littafin da manyan maluma suka rubuta, Salim bin Abdul bin Eid al-Hilali da kuma Ali Hassan Ali Abdulhamid, hafizahumullahu ta'ala. Littafin da muka fara satin da ya gabata, kuma bayan sharar fage da ina sa ran mun kwana shafi na 17 ko? Yau za mu tashi 18 ko? Shine fadlu shahri Ramadan, haka ne? Da fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Wa ma tawfiqi illa billahi, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Malam ya ce ramadanu shahru khairin wa baraka. Shi Ramadan wata ne na alkhairi, watan albarka. Habahu Allah bi fada'il kathira. Allah subhanahu wataala ya yi ma wannan wata baiwa da falaloli masu yawa, mubayyanatun kal'ati, kuma bayyanannu kamar abin da zai zo. Allah subhanahu wataala ya yi ma watan Ramadana falala da yawa. Na ɗaya, shaharul Qur'an. Shi Ramadana watan Qur'ani ne. Anzalallahu azza wa jalla kitabahul majid. Allah azza wa jalla ya sabkar da littafin shi mai girma, hudan linnas, don shari'a ga mutane, wa shifa'an lil mu'minin, kuma waraka ne shi Qur'anin nan ga mu'minai. Yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryawa ga hali, ga hanya wadda take mafi miƙuwa. Wa yubayyinu sabilar rashad, kuma yana bayyanar da tafarki na shari'a. Fi Lailatul Qadr, an saukar da wannan littafin, Allah ya saukar da wannan littafin ne a cikin Lailatul Qadr, min shahri Ramadan alkhair, Lailatul Qadr kuma da ke cikin watan nan na Ramadana, watan alkhairi. Qala dhul arshil majid, Allah ma'abocin al'arshin nan mai girma ya ce, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadana ɗin nan wanda Allah ko wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa, hudan linnas, shiriya ga mutane, wa bayyinati min alhuda wal furqan, kuma da bayyanawar shiriya da kuma rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, duk wanda ya halarci watan daga cikin ku to ya azumce shi. Sai ayat ta nuni da cewa watan Ramadana watan Alqur'ani ne, domin a cikinsa ne aka saukar da Alqur'ani. Wace irin saukawa ake nufi? Sauka daga lauhil abin nan ko yawwa, daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza, zuwa Baitul Izza. An yi wannan saukan ne gaba ɗaya a dare guda, kuma a cikin watan Ramadan. Amma ba wai saukar Qur'ani ba a taɓa saukar da shi ba sai a Ramadana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya sauka a kowane lokaci daban-daban, safe da marece, kuma a cikin shekaru 23. Wa'alam akhi, barakallahu fik, ka sani ya kai dan uwana, Allah ya maka albarka, anna wasfa shahra Ramadan, lalle siffanta watan Ramadan, bi annahu unzila fihi alquran, cewa an saukar da alqur'ani a cikinsa, wa bina ma ba'dahu alaihi bi harfil fa, haka ne, da kuma gina abin da ya zo akan a gabayansa da harafin fa. An nuna an saukar da Qur'ani a cikin watan Ramadan, kuma sai aka ci gaba da magana da harafin fa allati tufidu ta'lil was sababiyya, wadda wannan fa'un din tana ba da fa'idar cewa ga dalilin da yasa aka saukar din.
Sai aka ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. To ta dalilin haka wanda ya halarci wannan azumin ko wannan watan ya azumce shi. Yufidu bi tariqatil mina ne, bi tariqatil ima, haka ne? Ima'i ba imani ba. Ni nan yayi damage ne wanda ya kalla. Bi tariqil ima'i ila al-illa. Wannan fa'un din tana fa'idantar da illa, dalili. Ai zan gane insha Allah. Iri ɗaya ne, ai na wuce wurin. Wannan ne na gani sabo kawai, in gani na ga same shi. Ta nima wurin shi na same shi. Bi tariq al-iman ila al-illa, bi tariq al-ima'i ila al-illa, ma'ana ta ishara, ta hanyar ishara an yi nuni zuwa ga dalili. Anna sabab ikhtiyari Ramadana li yakuna shahr as-sawmi, dalilin kawai meye dalilin zaɓin watan Ramadana dan ya zama watan azumi shine huwa inzalul Qur'an, shine saukar da Qur'ani da ake, shine dalili. Ma'ana abin da malai yake suna wannan maganganu da ya haɗa haka, cewa dalilin zaɓar watan Ramadana ya zama watan azumi, tare da cewa cikin sauran watanni ga sunan ba a ce Sha'aban ya zama watan azumi ba, Rajab ya zama shine watan azumi, sai aka zaɓi Ramadan. Ya ce dalilin ishara ta nuna cewa don saukar da Alkur'ani da aka yi a cikinsa ne, shi yasa aka zaɓe shi ya zama watan azumi. To wannan ma falala ce daga cikin falalar watan Ramadan, an zaɓe shi ya zama watan Alkur'ani. Na biyu, tasfidu shayatin wa ighlaqi abwabin niran wa fathi abwabil jinan, ɗaɗɗaure shaidanu da kukkulle ƙofofin wuta da kuma bubbuɗe ƙofofin aljanna. Wata Ramadana shi yake banta da wannan falala. Idan ya shigo ana ɗaure shaidanu, a kamo duk maridai a ɗaure, don mutane su samu daɗin yin ibada bauta Allah. Ƙofofin wuta a rurrufe, ƙofofin aljanna a bubbuɗe. Fi hadha ash-shahr al-mubarak, a wannan wata mai albarka, yaqillu sharru fil ard, sharri yana karanta a duniya. Haythu tusaffadu wa tushaddu maradatu jinni bisalasil wal aghlal wal asfad, ta yanda ake ɗaurewa ake kukkulle maridan aljanu da sarƙoƙi da maruruwa da kukumma, duk a haɗa ɗaure su. Fala yakhlusuna ila ifsadin nasi, ba su iya kubucewa su tai su batar da mutane, kama kanu yakhlusuna ilaihi fi ghairihi, kamar da suke kubucewa su tafi su je su batar da mutane a watan da ba Ramadana ba. Lishtighal almuslimin bis siyam, saboda musulmai sun shagaltu da azumi, alladhi fihi qam'u shahawat, wanda a cikin azumi akwai yankewar sha'awa da rusata. Wa bi qira'ati alquran, mutane sun shagaltu da karatun alqur'ani, wa sa'iril ibadat, da sauran ibadu, allati tuhadhibu an-nufus wa tuzakkiha, waɗannan ibadun suna tsabtace rai, suna tsarkake rayuka. Qala rabbul izza: kutiba alaykumus siyam, an wajabta azumi akan ku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka rubuta shi ga waɗanda suke kafin ku, la'allakum tattaqun, tabbas za ku samu taqwa, ko kuma la'allakum tattaquna, dan ku kiyayi abin da yake sharri ne gare ku, ku kiyayi abin da yake ba tsoron Allah ba. Lidhalika, dalili kenan, tughlaqu abwabu jahannam, ake kukkulle kofofin jahannama, wal iyad billah, wa tuftahu abwabul jinan, kuma ake bubbuɗe kofofin aljanna. Li'anna al'amal as-salih kathir, saboda ayyukan ƙwarai sun yi yawa a wannan lokaci, ma'ana suna da yawa. Wal kalimu tayyibu wafir, kalmomi tsarkaka, tsarkakan kalmomi su ma suna da yawa. Qala sallallahu alaihi wasallam: idza jaa ramadanu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Ramadan ya zo, futtihat abwabul aljanna, za a buɗe kofofin aljanna. Ghulliqat abwabu anniran, za a rurrufe kofofin wuta. Wa suffidat shayatin, haka ne, za a rurrufe, za a kukkulle, za a daddaure shaydanu. Wa kullu dhalika yatimmu fi awwal lailatin min shahr mubarak, Dukkan wannan yana cika ne a farkon daren watan Ramadan. Da an ce an ga wata, to daga wannan lokacin da ga wata din, za a kakkama su a daure su, za a bubuɗe kofofin aljanna, za a rurrufe kofofin wuta. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam: idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan, idan farkon daren watan Ramadan ya kasance, suffidati shayatin, za a daddaure shaidanu, wa maradatul jinni, da maridan aljanu, wa ghulliqat abwabun nar, kuma za a rarrafe ƙofofin wuta. Falam yuftah minha bab, ba za a buɗe wata ƙofa ɗaya daga cikin ƙofofin wuta ba. Wa futtihat abwabul janna, za kuma a bubbuɗe ƙofofin aljanna. Falam yughlaq minha babun, ba za a rufe kowace ko da ƙofa ɗaya ba. Wa yunadi munadin, sai mai kira ya kira ya jika cewa: ya baghiyal khairi aqbil, ya kai mai nema alkhairi, to fuskanto ka ci gaba kai ta nema. Wa ya baghi sharri, ya kai mai neman sharri, aqsir, ka daina, kawai ka yanke ka daina. Walillahi utaqa'u minan nar, kuma Allah subhanahu wataala yana da wasu bayi da yake yantawa daga wuta. Wa dhalika kullu layla, wannan kuma kowane dare ne. To kaga Ramadana ke da wannan falala. Sai na uku, Lailatul Qadr. Daga cikin falala wata Ramadana akwai Lailatul Qadri a cikinsa. Alimta ayyuhal Abdul mu'min, ya kai bawa mumini, ka sani, anna Allah jalla jalaluhu ikhtara shahr Ramadan, Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi watan Ramadan, ya zaɓe shi ne li'annahu unzila fihi alqur'anul karim, saboda an saukar da alqur'ani mai girma a cikinsa. Wa yumkinu istiqdama dhalika fil qiyas bi turuqin mutanawwi'a, to zai yiwu a yi amfani da haka ta hanyar ƙiyasi ga wasu hanyoyi daban-daban mu iya gano wasu abubuwa. Minha anna akrama yawmin inda Allah, daga cikin abin da za mu iya ganowa a ƙiyasce shine mafi girman darajar wuni a wurin Allah subhanahu wata'ala huwa fi shahri alladhi anzala fihi alquran ko unzila fihi alquran. Mafi girman wannan wunin mai daraja shine wannan wunin da ke cikin watan da aka saukar da alqur'ani mai girma, shine wunin ko kuma daren Lailatul Qadr. Fa yajibu an yukhassa bi amalin za'id, don haka ne dole ne a keɓance wannan wuni, wannan dare, da wani daɗin aiki. Wa yashhadu li hadha, abinda kuma zai nuni akan haka, ma jaa fi taharri Lailatul Qadr, abinda yazo na hadisai game da nema ga daren Lailatul Qadri, wa takhsisiha, da keɓance wannan daren, bi mazidin min al'amal, da daɗi daga ayyuka. Wa sayati dhalika, bayanin haka zai zo a gaba insha Allah mufassalan, a rarrabe, fi mabahathi Lailatul Qadr, in mun shiga darasi mai bincike game da Lailatul Qadr. Na biyu kuma abin da za mu iya ganowa, annan ni'ima, cewa ni'ima, idza hasalat lil muslimina, idan ta tabbatu ga musulmai, istaujabat mazidan min al'amali, to ta wajabtar da a daɗa aiki a ci gaba, shukran lillah, dan godiya ga Allah. Wa yashhadu li hadha al-ma'ana, abinda ke nuni ga wannan ma'anar, qaulul bari, fadar Allah albari, ba'da tamami ni'mati shahr sawmi, bayan cikar ni'ima ta watan azumi, sai Allah yake cewa: wali tukammilul iddata, ko wali tukmilul iddata wali tukabbiru Allah ala ma hadakum. Ku ci dan ku cika adadin, ko ku cika adadin kirgar watan, wali tukabbiru Allah, kuma dan ku girmamar da Allah, ala ma hadakum, akan abin da ya shirye da ku, wala allakum tashkurun, kuma dan ku zamanto masu godiya, masu godiya. Wa qawluhu tabaraka wa ta'ala ba'da tamami ni'matil hajji, haka na Allah subhanahu wa ta'ala ya fada bayan cikawar gama aikin hajji ko, sai ya ce: fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Idan kuka cika, kuka idar da ayyukan aikin hajjin ku, to ku ci gaba da ambaton Allah kamar yadda kuke ambaton iyayenku da a zamanin jahiliya, ko mafi tsananin ma ambato. Kaga anan ya nuna in ka samu cikar ni'ima, to ba baya za ka yi ba, gaba ya kamata kai ta yi.